Mun ji matsayin ƙananan laifuffuka a satin da ya gabata. Yau kuma insha Allahu za mu shiga cikin ɓangare da yake bayani game da hukuncin manyan laifuffuka, wato manyan zunubai. Muna cikin shafi na 100 daidai da kuma tambaya ta 189. Shafi na 100, tambaya ta 189. Malaici mahiyar kaba'ir, mecece kaba'ira, wato mecece babban babban laifi? Idan an ce mutum ya aikata babban laifi a musulunci, menene hukuncinsa? Da yadda hukunci yake, akwai babban laifi, akwai ƙaramin laifi. To menene hukuncin aikata babban laifi, wato mai jawo babban zunubi? Mahiyar kaba'ir, mecece ita babban laifi ɗin, menene babban zunubin? Malai ce jawab fi dabitiha aqwalun lis-sahaba wattabi'ina wa ghairihim. Yace wajen fassara magana game da babban laifi akwai maganganun sahabbai yadda suka fassara ma'anan babban laifi, da kuma tabi'ai, su ne waɗanda suka biyo bayan sahabbai, su ma da yadda suka fassara wato babban laifi. Faƙila, waɗansu suka ce iya kullu zambin tarattaba alaihi haddun, shine duk wani zunubin da musulunci zarta masa da hukunci, musulunci ya faɗi hukuncin wanda ya aikata shi. Duk laifin da musulunci ya ambaci hukuncin wanda ya aikata shi, to sunansa babban laifi. A wani faɗin wakila, wani faɗin aka ce kullu zambin utubi'a bila'anatin aw ghadabin aw narin aw ayyi uquba. Waɗansu kuma suka ce duk wani laifin da aka ce akwai tsinuwa a kai, wanda ya aikata abu kaza Allah ya tsine masa, ko Allah ya tsine masa, ko manzon Allah su sama ya tsine masa. Duk laifin da kaji an hana shi da tsinuwa, to babban laifi ne. Duk wani laifin da kaji au gadabin aka hada shi da fushin Allah, aka ce wanda aikata abu kaza Allah yana fushi da shi, to babban laifi ne. Au narin, ko kuma wuta, a ce mai aikata laifi kaza zai shiga wuta, to wannan laifin babban laifi ne. Au ayyi uqubatin, ko duk wani hukunci ma, duk laifin da aka faɗa masa na hukunci, ko da ba waɗannan ba, to sunansa babban laifi. Wakila, waɗansu suka ce iya kullu dhanbin yushiru fi'luhu bi adami iktirafi fa'ilihi biddini. Wasu ka ce babban laifi shine duk wani laifin da wanda bai da nisa a cikin addini yake aikata shi, idan addini ya ratsa mutum ba zai aikata shi ba, wannan babban laifi ne. Kamar wasa da sallah, wannan kaga wanda yake addini ya shige shi ba zai wasa da sallah ba, to ashe wasa da sallah babban laifi ne. Haka kuma wato wa adami mubalatihi bihi, da duk abin da mutum zai yi Bai damu da addini ba, ballantana ya san mai addini ya ce, ya addini ya ce a yi, bai damu ba, to babban laifi ne. Wa qillati khashyatihi min Allah, da ƙarancin tsoronsa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum yana aikata laifin da yake nuna yana da ƙarancin tsoron Allah, wannan babban laifi ne. Wakila ghairu zalik, waɗansu sun faɗi wani abu daban wanda ba wannan ba akan abin da ya shafi babban laifi. Waƙar tabbata fil ahadithi sahiha, ya tabbata a cikin ingantattun hadisai, tasmiyatu kathirin min adh-dhunubi kaba'ira. Ya tabbata a cikin hadisai an ambaci da yawa daga cikin manyan zunubai da suna kaba'ira, ta ambace su da suna manyan zunubai, ala tafawuti darajatiha, da gwargwadon girman laifin. Shi kaba'ira shi kansa hawa-hawa ne. Za a ce laifi kaza babba ne, laifi kaza babba ne, laifi kaza babba ne, amma duk da haka a tsakaninsu wani ya fi wani girma. Faminha, daga cikinsu akwai kufrun akbar, akwai babban kafurci. Babban kafurci shine mutum baya musulunci, mutum kafuri ne, to wannan babban zunubi ne. Ko mutum yana musulunci ya daina, wannan babban zunubi ne. Ka shirki billahi, haka kaman shirka da Allah, mutum ya haɗa wani da Allah, wannan babban zunubi ne. Wasihiri, da aikata tsafi, shi ma babban zunubi ne. Mutum ya tashi ya je aikata tsafi ko a aikata masa tsafi, ya je ya ba da mai kwangila a yi tsafi a cutar da wani, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. Wa minha, daga cikinsu, azimun min kaba'ir ithmi wal fawahisha, daga cikinsu akwai masu girma daga cikin laifuffuka masu jawo manya-manyan zunubai, suna jawo manya-manyan zunubai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ijtanibu as-sab'al mubiqati", ku nisanci laifuffuka guda bakwai. Annabi sun zama ambace su da guda bakwai, suna daga cikin manyan laifuffuka masu jefa mutum a cikin fushi da azabar Allah. Sahabbai suka ce: "Wa ma hunna ya Rasulallah? Waɗanne laifuffuka ne waɗannan, ya ma'aikin Allah?" Sai ce: "Ashirku billahi", haɗa Allah da wani. Don mutumin da ya aikata wani laifi da sunansa shine ya haɗa Allah da wani, wannan babban laifi ne. Na biyu kuma shine as-sihir, wato sihiri, tsafi, wannan babban laifi ne. Na uku shine qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai Babu gaira babu dalili, wanda ba ƙaramin laifi ba ne. Mutum ya kashe mutum haka kawai don ya faranta ma wani ko don ya cuci wani, wani a ƙwacen dukiyar wani, bai damu da ran shi ba, yana iya kashe shi ya karɓi kayan shi. Yace wa aklun riba, da cin dukiyar riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawmaz zahaf, da gudu a filin yaƙi. Soja a filin yaƙi ya juya ya gudu, kaga ya miƙa rayuwar mutane a hannun maƙiya kenan. Wa qadhfil muhsanatil ghafilatil mu'minati, na bakwai ɗinsu ya ce da ƙulla wa mace sharri, matar aure mai mutunci mai kame kai, mijinta ya zarge ta da aikata zina bai da hujja, wani daban ya zarge ta da aikata zina kuma bai da hujja. Waɗannan guda bakwai su ne manya-manyan laifuffuka. Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi.